بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana ta Asabar. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 15 ga watan 4 na miladiya 2023. Cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wadda Allah ya girmama shi da ita, ya yi magana a cikin irin wannan wata, ya girmama manzo Allah, ya ce wata Ramadanan nan da yake a cikin sa aka saukar da Alƙur'ani. To yan uwa, har yanzu dai muna cikin waɗannan surori, Madinawan surori, surori Madinawa, wato 'yan Madina kenan. Muna cikin suratul Juma'a, wadda jiya muna cikin ayar da ta magana akan sallar Juma'a da kuma bayanan falalolinta da yadda al'amuran addini suke a tsare. Komai na addini a tsare yake. Duk lokacin da kaga wanda yake musulmi ne yana yin abubuwan da yake taci barkatai ne, to daga gare shi ne, ba daga tsarin musulunci ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara maganar addini gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani hatta a maganar zuwa Juma'a ɗin kanta, da yanda ake zuwa Juma'a ɗin, da yanda tsafta take. Shi musulunci ya tsara wanka, wankan musulunci ma da dama. Akwai wankan janaba, akwai wankan haila, akwai wankan nifasi, akwai wankan Juma'a. Hatta gawa gashi dai rufe ta za a yi a cikin kabari, amma an tsara a yi mata wanka. To musulunci a tsara yake. Sannan zuwa Juma'a ɗin aka tsara mutum bayan ya sa kaya, ya sa turare, ya nisanci abubuwan da duk zai haifar da wari mara daɗi. Kuma an tsara mutum idan ya zo masallaci ya saurari huɗu ba, kada ya raba tsakanin mutum biyu, kada yana wato magana a lokacin da ake yin huɗu ba. Sannan an karhanta wato fitowar wato ‘ya'ya mata masu jini a jika, sai dai in tsofaffi ne, saboda kada su haifar da fitina a cikin tsarin addini. Wannan duka yana daga cikin tsarin musulunci, wanda in ba addinin musulunci ka shiga ba, ba za ka sami irin wannan ba. To idan an zo sallar Juma'a, kamar yadda aya ta jiya ta gabata, sai ta ce ya ku masu imani, idan an yi kiran sallah a ranar Juma'a, to ku tafi gurin sallar Juma'a da sauraron huɗuba, ku bar saye da sayarwa. Ashe a nan in ka fahimci ayar, tana nufin shi musulmi ba a hana shi ranar Juma'a ya tafi kasuwa ba, ba a hana shi ya tafi ofis ba, ba a hana shi ya tafi kamfani ba. Ma'ana dai ba a hana musulmi ya fita neman arziki ba a ranar Juma'a. A'a, ba a hana ba. Kada mutum ya ɗauka cewa to ni ina musulmi ma, yaya su waɗanda ba musulmai ba duk ranar Lahadi ba sa ma buɗe rumfunansu? Ai ni ya kamata in ɗauki kishi da zafin addini, ni ma ba zan je kasuwa ba ranar Juma'a, saboda to ga ma ba musulmai ba, mai kantu ma ya ce a faɗa robar lantana mai yalo. Yaya wanda ba musulmi ba ma ya girmama addininsa, ya ce baya fita kasuwa ran Lahadi? Ai ni ma ran Juma'a kawai ba wata kasuwa da zan je. Allah ya ce a'a, ya Rasulullahi, ga musu su tafi kasuwarsu, su tafi aikinsu. Musulunci ɗan nema ne. Saboda haka abin da aka hana dai a lokacin da mukutarin sallah ya shiga, a lokacin da ya zamana an yi kiran sallah, za a hau huɗu ba. To a wannan lokaci aka ce ka ƙyale saye da sayarwa, ka tafi sallar Juma'a. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala kaman da ya ce a je wannan Juma'a, to bayan an idar kada mutum ya ce to ni daga Juma'a ba zan sake komawa ma kasuwa ba, na ma rufe shagona, na ma dawo gida. Allah ya ce a'a, wannan ruwanka ne, amma an halatta ma a cikin wannan aya, wai za ku diyatin salatu, idan an idar da sallah kwa iya tafiya. Wannan amri jiya na a cikin karatunmu na ce amri istihbabun ne, ba amri istihbabun ba ne, amru ibahatin sunansa a gurin malamai, wato umarni na halacci. Ya halatta da an yi sallar Juma'a kai tafiya ka ci kasuwancinka. To ya halatta ma kenan 'yan kasuwa su zo da kayayyakinsu, kamar masu sai da yadi, kamar masu sai da huluna, kamar masu sai da kayayyaki abubuwa. Ai ana zuwa masallatai da kayayyakin sayarwa, da an yi assalamu alaikum a baza kaya a ci kasuwa. To wannan cin kasuwa din ta halatta a ina? A cikin suratul Juma'a aka ga haka. Sannan ayat za ta nuna mana cewa musulunci bai yadda da lalaci ba, bai yadda da kasala ba, bai yadda da zaman banza ba. Kada mutum ya fake da cewa shi musulmi ne, saboda haka ya karanci wani abu na addini, ba cas ba az ba zai sai bai ce Allah zai kawo. Musulunci bai yadda da wannan ba. Shi yasa za ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kasuwanci, sahabbai sun yi kasuwanci, akwai miliyoniyoyi a cikin su, kamar irin su Sayyidina Abubakar, kamar irin su Sayyidina Abdurrahman dan Auf, kamar irin su Sayyidina Usman bin Affan da sauran gaggan sahabban manzon Allah. Wasun su dukkanin su masu kuɗi ne, kuma kuɗin na gaske. Dan kada mutum ya ce ya karanci wani abu a addini, idan ya ga kashe kasuwa sai ya ce ai ka tafi kama iska, karatunka bai yi albarka ba. A'a, ala gafarta malam, sana'a ta halatta ga musulmi mumini mai nema, mai yanci, mai neman alhairi ya fi mumini malalaci. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, hannun bayarwa ya fi hannun karɓa. Kullum ya zama na kai kake bayarwa, ba kai ake ba ba. To waɗannan duka a cikin Alƙur'ani duk zaka fahimci wannan. Karatunmu kamar yadda muke faɗa baya sauri. Abin da yasa baya sauri, kowace aya akwai karatu a ƙarƙashin ta gwargwadon yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haska. Kaga waɗannan ayoyin magana suke akan ba a san musulmi malalaci. Shi yasa Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, idan an idar da sallah. Wannan mabani lil majhuli, na'ibul fa'ilinsa shine as-salatu din. Ma'ana idan an idar da sallah to ya za a yi? Allah sai ya ce fanta shurufil ard, kowa ya kama gabansa. Kaga wannan amri ibahatin ne. Idan mutum za a yi sallah din ya zauna a cikin masallaci ya kifata har la'asar har magariba, bai wa Allah laifi ba. Amma fa ya sani in ya yi tafiyarsa daga assalamu alaikum an idar da sallah, ya halatta ya tafiyarsa, ya halatta ya tafiyarsa. Akwai abubuwa da shari'a take dubawa tun a cikin littattafan fiqh. Akwai abin da idan ba a yi wa mutum tsokacinsa ba sai ga kamar abin bai halatta ba, ko kuma in ya ga wani abu ya yi gini akan abin da yake yana ganin daidai ne amma ba daidai ba ne. Ina misali, ai tun a cikin littattafanmu na fiqh akwai wani karatu da Malama Ishmawi ya kawo, ya ce makaruhi ne ga mutumin da yake zaune a cikin masallacin Juma'a tun misalin kamar ƙarfe 9 ala sabilil misali, ko ƙarfe 10 a ce mutum ya je, ko 11 kafin dai a zo a yi kiran sallah na farko. To mutum yana zaune kawai, yana zaune yana addu'arsa yana jin carbinsa, sai da ya ga an yi kiran sallah farko sai ya tashi ya yi nafila. To malaman fiqh suka ce wannan nafilar tasa makaruhi ce, ba a so ta ba, ba a santa, amma gashi kuma ba haramun bace. Me hikimar fiqhun addini a nan gurin? Ba fahimtar fiqhun addini a nan gurin, da a ce wani babban malami ne ya zo da almajiransa waɗanda ba karatu suke da yawa ba, ko kuma ya zama wani malami abin ai takalidi da shi, ai koyi da shi, sai ya zo ya zauna a cikin masallaci tun ƙarfe 9 na safe misali ran Juma'a, bai yi nafila ba, wato karatunsa yake yi a zaune ko wani auradi yake. Ashe mutanen da suka yi takalidi da shi cewa babban malami ne suna kallonsa, sai da aka yi kiran sallar farko sai ya tashi ya kawo nafila. To waɗanda ba su karatu da yawa ba za su yi takalidi da cewa ashe ba a yin nafila in an zo masallacin Juma'a sai in an yi kiran sallar farko. To shi sa aka ce karahiya ne, amma asalin abin ba haramun ba ne. Sannan akwai karhancin idan an gama sallar Juma'a mutum ya tashi ya kama yin nafila take a cikin masallacin, nan ma makaruhi ne, har sai ya Koma gida ko in ya fita daga masallaci ya tafi wani waje, nan ma saboda duban wato waɗanda za su kallu mai yin aikin malami ne, kada su yi takalidi da shi akan hakan, sai ai duk lokacin da ake sallar Juma'a sai malam ya tashi ya kawo nafilfili. Akwai abubuwa da yawa irin wannan da shari'a take dubawa, kuma idan kai tsai za a ga akwai hikimomi na shari'a. Ina sabilin misali kamar azumin nan da ake sittatun min Shawwal ɗin nan, wato azumi 6 a Shawwal, wato azumi da ake bin sa, maza Allah ya umarta haka, ya ba da falalar haka ga wanda ya sami iko. Imamu Maliku ya ce to yana fahimta a cikin wannan hadisi cewa yana jin tsoron kada jahilan ƙarshen zamani su ne da shi ya haɗe da na Ramadana. Amma idan ka san ba na Ramadana kake cikawa ba, to wannan kaga ya halatta. In illa ta kau, to abin da aka kawo abin ya zama illa to ya kauce. Suna da dama irin waɗannan a cikin shari'a, sai mutum ya yi zurfin tunani a cikin fiƙo zai gane irin wannan. Saboda haka wannan aya dai ala ayi halin yan uwa tana nuna cewar idan an gama sallar Juma'a ya halatta kai tafiyarka. Kaga kenan ashe a ranar Juma'a gaba ɗaya kiran da aka yi ma ka zo kai sallah bai fi minti 20 ba gaba ɗaya. Bai fi minti 20 ba. Daga lokacin da aka yi kiran sallar huɗu ba, ka zo ka saurari huɗu ba, aka yi sallar Juma'a, aka yi sallama, gaba ɗaya mintocin ba su fi 20 ba an sallame ka, ka iya tafiyarka. In ka zauna kuma ba kai laifi ba, domin sunansa amur ibahatin kamar yadda muka faɗa, ba amru sibabin ba. An gane karatun nan? To shikenan. Fanta shiru fil ardi, ko tafi a bayan ƙasa, me za ku yi? Allah ya ce wabtagu min fadlillah. Kaga nan ma amur ibahatin ne. Ya halatta idan an gama sallar Juma'a ka kama gabanka, tafiya gida kai ka huta, ka dai kama gabanka. To amma sai aka sake umarni aka ce ku nemi falalar Allah. Ba lalle kuma sai ka je ka nemi kuɗin ba, amma ya halatta ka je ka nemi kuɗin dan a nuna wa musulmi ya nemi nasa, ya tsaya da kafarsa shi musulmi. Wabtagu min fadlillah. Fadlillah a nan ana nufin neman kuɗi a gwari-gwari kenan, ko an yi dalla-dalla. To ko da ba neman kuɗin ba, watakila noma ya tafi ko wani aiki dai, ai akwai sirrin neman kuɗi a cikin haka, shine min fadlillah. Amma a ranar Juma'a kada ku manta ranar zikiri ce, shi kuma zikiri shine babbar sunnar Manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. Mafi kololuwar abin da na faɗa da ni da annabawan da suka zo kafin zo ita ce kalmar la ilaha illallah. La ilaha illallah afdalu zikir, ita ce mafi kololuwar zikiri. To ranar Juma'a ranar zikiri ce, saboda zikiri sunnar Manzon Allah ne. Shi manzon Allah shine awwalul mazkurin awwalu zakirin, farkon wanda Allah ya ambata kuma farkon wanda ya ambaci Allah shine Sayyidina Rasulullah. Saboda haka zikiri sunna ce ta Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi yasa sai da Aisha ta faɗa a hadisi ingantacce, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazkurullah fi jami'i ahyanihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambatan Allah a cikin dukkanin lokutansa. Lallai idan mutum yana amsa shi ma'abota sunnar Manzon Allah ne, to a same shi yana yawaita zikirin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai yawaita zikirin Allah ne. Shi yasa a nan ranar Juma'a sai Allah ya ce wadhkurullaha kathiran, ku yi ta ambatan Allah da yawa. To a nan za a yi hannu ya san na gida. So so ne amma san kai ya gungi malam Bahaushe ko suwaye a ranar Juma'a bayan sun je sallar Juma'a, bayan sun saurari huɗu ba, a ma'anar wancan zikiri na farko idan nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi. To idan suka je wannan zikirin na sauraron huɗu ba na sallar Juma'a, to wannan kuma wa zikrullaha kafiran suwaye suke yi? Sai mu alhamdulillah bila faharin ko sai masu ɗariƙa su ne suke zikirin Juma'a. Shi zikirin Juma'a ala gafata malam, ko ka karɓi ɗariƙa ko ba karɓi ɗariƙa ba, ka gana zo ka zauna ai ta zikirin Allah da kai har rana ta faɗi. Ga aya nan tana gaya maka wannan wa zikrullaha kasiran. Shi duk inda ba Allah ya ce a yi zikiri da yawa, ya ce akwai ibadoji da yawa da yawa a ibadoji suna da lokaci. Akwai in kai wata ibadar a wani lokaci ba a wani lokaci ba, ibadar ba ta yiwu ba. Kamar aikin haji me Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat wa man farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Aikin haji tun daga watan Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, a waɗannan watannin ake aikin haji. Kaga idan kai aikin haji A al-Muharram, ai bata yiwu ba. Idan kai aikin hajji a Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jimadal Ula, Jimadal Sani, Rajab, har zuwa dai watanni ba na aikin hajji ba, in kai aikin hajji ta yiwu? Bata yiwu ba. Sallah fa, ita ma idan lokacinta bai ba kai ta, bata yiwu ba. Haka Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah wata farilla ce wadda aka ajiye mata lokaci. Akwai mukutari, akwai larura, akwai kayi, amma idan kai sallah lokacin ta bai yi ba, bata yiwu ba. Azumi fa, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Haka Allah ya ce ko? Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila ne ila al-layli. Kaga akwai lokaci, kaga yanzu ba azumi muke ba. Idan rana ta faɗi mukutarin magariba ya shiga, ko ka sha ruwa ko baka sha ba, ka kai azumi. In ma ka jira sai da gari ya duhu kai ka jiyo, ba ma ka da ladan gaggauta buɗe baki. To abin da nake so in kawo a nan, wace ibada ce aka ce ba ta da lokacin yi? Shine zikirin Allah. Zikirin Allah, ya zikurullah fi jami'i ahayanihi, a kowane lokaci manzon Allah zikiri yake. A wasu ɗan lokuta ne mutum ba zai zikiri ba, in ya shiga bayan gida zai yi bawali ko zai yi bayan gari. Shi kuma a nan idan an ma fito daga nan sai ka ji manzo Allah ya ce gufaranaka, Allah a gafarta mana, har mun yi 'yan mintoci bin ambatanka ba. Annabi neman gafara yake bayan ku Allah ya gafarta masa gaba ɗaya, domin ya ce liya gafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Ala ya halin yan uwa, kada ai wasa da zikirin Allah, kar ai wasa da zikirin Allah, kai ta zikirin Allah, kai ta zikirin Allah. Shine wazkurullaha kasiran, ku ambaci Allah da yawa. Amma a nan fa a ran Juma'a sai Allah ya kawo la Allah. To la Allah a gurin malamai idan ba Allah ne ya faɗa ba, wata ƙila ne. Idan ka kalli mutum kace la'alli atika gadan, kana nufin cewa wata ƙila za ka zo wa ɗan uwanka ko abokinka gobe. Amma idan Allah ya ce la'alla, litta haƙiƙi ce. An riƙe wannan? In dai ka ji Allah ya ce la'alla, to tabbaci yake baka. Ma'ana wadhkurullaha kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku rabauta. Duk masu zikirin Allah suna rabauta. Allah ya samu daga cikin masu yawan zikirin Allah. Shehul Islam ya ce arshadana tabaraka wa ta'ala ba'da ma qadayna salata min yawmil juma'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu, ya nuna mana bayan mun idar da sallah a ranar Juma'a, annan tasharraf fil ardi, mu yaɗu mu tafi a bayan ƙasa, wato umarni na wato halacci, nabtagi ma yarzuquna, mu nemi abin da zai azurta mu, min fadlihi, daga falalar Allah. In ka ji falalar Allah ana nufin kuɗi. Hatta mai aikin haji an ce walaysa alaikum junahu an tabtagu fadalan min rabbikum, ba laifi a gare ku kun gama aikin haji ku je ku nemi kuɗi. Wato falala a nan neman kuɗi. Wallahi ba mu kuɗi na halal masu albarka, mu yi hidima a janabi na sayyidul wujudi da masoya manzon Allah. Wa amarana bi dhikrillahi kathiran, ya umarce mu da ambatan Allah da yawa. Hadal yawm, wannan irin rana fa ta Juma'a, yawmu idin, rana ce ta idi. Wa hadal idu ma'anahu dhikrullah, wannan idin fa ma'anarsa zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa shukuruhu, da gode masa. Ka gane wannan, wato rana ce ta zikirin Allah, shine idin. Me za a gode wa Allah? A gode wa Allah ala ihsanihi wa in'amihi li banil bashar, saboda kyautatawar da Allah ya yi da ni'imomi da ya bayar ga 'ya'yan ɗan adam. Allah ya ce ga 'ya'yan Annabi Adamu, shine bashar. La'allakum tuflihuna, za ku rabota tabbas. Allah ya sa mu cikin masu rabota. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
To wannan aya, wato sababin saukarta, ita sallar Juma'a da sayyidina Rasulullahi yana fara yin sallah ne ta Juma'a, in aka yi assalamu alaikum sai ya huɗu ba, kamar yadda ake sallar Idi, haka annabi yake yi. Ana fara yin sallar Juma'a ne kafin a yi huɗu ba, kaga kamar yadda ake idi. Kaga shi idi Ai sai an gama sallah da liman ya zo a filin idi, ai sallah ake. Sannan an gama sai ya huɗu ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake yi. To kuma komai a tsare yake a gurin Allah tun azal. Amma Allah yana gudanar da wasu abubuwa sai kaga kaman dan dalilin su aka fara abu. Mun faɗi wannan a cikin suratul Mujadala tintini akan kaula ɗin nan, sai da abin ya afku sannan aka zartar da hukunci. To ita ma sallar Juma'a tun azal ga yanda take, amma ga yanda aka tsara ta hikima. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya sallar Juma'a yana cikin huɗuba kenan, to an samu wani fari a Madina. Akwai wani mutum muluniya ne, sunansa Dihiyatul Kalb. An ce a'a, Abdurrahman dan Aufu ne. Da Dihiyatul Kalbi da Abdurrahman dan Auf, kowanne in kayi ta'arifinsa sahabi ne na manzon Allah. Shi dai Abdurrahman dan Auf, idan ba ku manta ba, mun kawo magana cewa Annabi ne ya masa addu'a Allah ya sa ya zama buluniya. Da Abdurrahman dan Auf ya rasu, cikin gidansa ma aka kwakula kuɗi ake kwakulowa kawai. Duk ƙasan gidansa ya zama zinari saboda addu'ar manzon Allah. To shi kuma Dihiyatul Kalbi idan shi ne, saboda za mu kawo ruwayoyin a yanzu, amma ɗanɗano muke kawowa wannan. Shi Dihiyatul Kalbi balarabe ne, kyakkyawan balarabe kuma mai kuɗi. Hatta mala'ika Jibril in zai zo gurin manzan Allah irin diresin ɗin Dihiyatul Kalbi yake yi saboda kyawun Dihiyatul Kalbi. To a lokacin su mutanen Madina sai ya zamana idan Dihiyatul Kalbi ya dawo, saboda ɗan farin jini ne, da ganguna ake tarasa, ane masa kiɗa ya dawo saboda kyautarsa, saboda ihsaninsa. To su sahabbai, kamar yadda Sheikh Ibrahim zai kawo maganan mafitarsa cewar kakka zargi sahabbai dan kaji wani abu, su ijtihadi suka yi. An gama sallah kenan, Annabi zai yi huɗuba, sai ga maganar Dihiyatul Kalbi ya dawo. Kuma in ya dawo sakin kyauta yake ta abinci. Annabi yana sallah a tsaye, yana huɗuba a tsaye, kawai sahabbai ina sai suka tarwatse suka tafi gurin ga abinci. Ka san dan adam da abinci. Ko a yanzu za ka ga da za ka kawo abincin rabawa a masallacin da ba a cika, ka kawo abincin rabawa to za a cika. Ai muna ganin wannan a da'irar wazifa wani lokaci a masallaci. Za a ga idan za a raba abinci, za a ga kawai wani ya zo ya zauna, ba wallahi ba wazifa yake ba, in ya karɓa guduwa yake. Wallahi ala ga wata mala, saboda ɗan adam mayan abinci ne. Za a ga mutum ya zo ya zauna kaman zakirin gaske, amma da ya karɓi yan ledarsa sai ya ce ku ci gaba da aikin ku, ni na yi gaba. To saboda haka ɗan adam ba za ka raba shi da wannan ba. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah zai huɗu ba, katsam sai ga Abdurrahman dan Auf ya zo, in shi ne, saboda muluniya ne da raƙuma na kayan abinci. Ko Dihiyatul Kalbi ya dawo da raƙuma na kayan abinci. A to ana fara kaɗa dindifa cewar lalle rabo ya zo, to ba sai aka bar Annabi yana huɗu masa ba. La ilaha illallah. Mutane suka tafiye su, kamar yadda Shehul Islam ya kawo a nan, zai kuma akwai hadisin da aka kawo taƙiƙinsa a cikin wasu tafsirai. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai waɗanda suka gudu suka bar Annabi, iyaka mutane 12 ne suka tsaya a gaban Annabi. To ashe hukunci Allah zai kawo, ashe Juma'a ma an samu mutum 12 ta yi, da ba su haka ba da ba gano haka ba. Kaga hikima ce ta Allah. Sayyidina Abubakar ne kawai yawan zu, da Sayyidina Umaru, da Sayyidina Usmanu, da Sayyidina Aliyu, da Sayyidina Talhat dan Ubaidillah, da Sayyidina Zubairu, da Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, da Sayyidina Sa'id, da Sayyidina Abdurrahman dan Auf. To kaga a nan ba Abdurrahman ne ya zo ba kenan. In an fahimci a nan ba Abdurrahman ne ya zo ba, eh, saboda ai in yana ciki ai kuma shi ya zo ba, in kuma shi ya zo to ai baya ciki. Tunda ranar kwanan duniya ba a kwanan lahira, ko kuwa ranar tafiya wane ne Funtuwa ba a kwanan ɗan dime, in je mutanen Katsina. To saboda haka akwai Abdurrahman dan Auf, akwai Abu Ubaida bin al-Jarrah, su ne al-asharatul mubashsharuna bil janna. Na cikon 11 shine Sayyidina Bilalu, ai ladan ne. Sannan na cikon 12 shine Abdullahi dan Mas'udu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama iya waɗannan mutum 12, Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda za mu samu hadisi ya ce wallahi ba dan mutane 12 nan ba sun tsaya kuka bar ni ina huɗu ba, to da bala'in azaba ya zo muku ya malalo daga kwararruka. To amma Allah sai suka yi belin mu, suka tsaya aka gama wannan Huɗuba. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ajiye a nan ita hukuncin juma'a tana kulluwa ne da mutane 12, kamar da ka karanta a cikin fiqh, baqina li salami ya aka ce fa idza fa inin faddu. Haka mai Ishmawi ya kawo tun a farko, ya ce dan ana sallar juma'a wani abu ya zo, ko abinci ne ya zo, ko kuma wata hayaniya ce ta zo, ko wani abu ne aka gudu aka bar liman, sai da ya sallama ya ga mutum 12 a bayansa, shine na 13 kenan a nan, to sallar juma'a ta yi. Ana kiran ibtida'an wa dawama. Idan aka fara da mutum 12, in dai an fara juma'a da mutum 12, to an gama ta da mutum biliyan, juma'a ta yi. Idan an fara sallar juma'a da mutum biliyan, wani wata ƙabiya ta zo, mutane suka gudu, amma an samu mutum 12, na'am, to juma'a ta yi. Amma idan aka fara sallar juma'a da mutum 10, to ko an gama ta da mutum miliyan ba ta yi ba, ba ta yi ba. Idan aka fara ta da mutum biliyan aka gama ta da mutum 10, nan ma ba ta yi ba. Shine abin da masalan baƙi suka ce ibtida'an wa dawaman. Haka karatun yake, farawa da gamawa. To waɗannan annabi shine abun koyi, abin da duk Allah ya gudanar a rayuwar manzon Allah shi ke zama abun koyi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwankwashi sahabbai iyayen gidanmu, Allah ya ƙara musu yadda. Ka fa san waɗannan ɗabaka ɗabaka ce, akwai sai na Abubakar a ciki, sani isnani izo ma fil ghar iz yaqul li sahibi la tahzan inna Allah ma'ana, akwai wato su zaunanne ne. Amma sauran sai Allah ya ce wa idza ra'au tijaratan, idan suka ga kasuwanci ya zo, kasuwanci kayan fatauci kenan, tijaratan kenan, au lahawan, ko suka hangi lahau. Me lahau? Dindifar da ake bugawa kenan. Kaga Allah ya hada su guda biyu. Sai Allah ya ce in faddu ilaiha, larakin da ya tsaya dan ya huɗu ba, qadimat irun, sai ga ayari ya zo. Iru kana duhiyat da malaika, falamma sami'u darabar duffa, lokacin da ko falamma sami'u darabar duffi ko addufufi, shine abin da yafi aula a cikin larabcin. Falamma sami'u darbar dufufi, lokacin da suka ji kiɗan ganguna, liqudumil iri, dan zuwan wannan ayari, harajal qaumu, mutane suka fita kullan gaba ɗaya, wa zahabu ila al-iri, suka tafi zuwa gurin wannan ayari. Wa tarakun nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, suka bar manzan Allah, ghaira 12 rajulan, amma banda mutum 12, sayyidina Abubakar ne Siddiq, kamar yadda muka faɗa zuwa sauransu. To wannan shine Allah yake gaya musu wannan. Idan ka duba da kyau inda aka yi wannan magana, wato ga taƙiƙin nan a cikin tafsirin Imam al-Qurtubi a juz'i na 18 shafi na 110 daidai. Abu Dawud ya ambata a cikin marasil nasa, wato hadisai marasil, wato mursalan hadisai, dalilin da ya sa su sahabbai sun sauƙaƙa wa kansu a lokacin, ba su yi tsammanin huɗubar jinta dole ba ne. Shi ya sa a lokacin da aka zo da waɗannan kayan, kamar yadda muke cewa, wato Walidi ya yi mana hadisi ya ce akhbarani Mu'az, Mu'az ya bani labari, bin Bakarin ɗan Bakar, wato bin Ma'aruf, shi kuma Bakar ɗan Ma'aruf, annahu sami'a Muqatil, ya ji Muqatil bin Hayyan yana bashi labari, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusallil juma'ata, annabi da yana yin sallah ne a ranar juma'a qabla huɗuba, kafin yanda ake yana huɗuba, wa qad sallal juma'ata, ya riga ya sallar juma'a tuntuni. Fada hala rajulun, sai wani mutum ya zo, wa qala, an ce inna Dihiyata bin Halifata alkalbi, Dihiyata dan Kalbi ne, qaddama bi tijaratin, ya dawo da ainihin kayan kasuwancinsa ne. Wa kana Dihiyati za qadima talaqahu alu, shi Dihiyatul Kalbi daman idan ya dawo mutanen suna tarasa ne bidduhubi, da kayan kaɗe kaɗe. Fakarajan nasu, sai mutane suka fito gaba ɗaya. Falam yazunnu, ba su tsammanin cewa illa annahu laysa fi tarkil hudubati shay'un, ba su taɓa tsammanin cewa su bar annabi yana huɗuba kawai laifi ba ne. Fa anzalallahu azza wa jalla, to kaji dalilin da Allah ya saukar da wannan aya, wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan faddu ilaiha, lokacin da suka ga kasuwanci ko wasa sai su tafi zuwa gurin. Fa qaddama annabi sallallahu alaihi wasallam al-khutbata yawm al-jumu'a, daga nan annabi sai ya ce to daga yau sai an fara huɗuba ma za a yi sallah din. Kaga an daure mutum kenan. Shine abin da ya faɗa, wato asalin shi da asbabin nuzul din. To wannan kenan. To daga nan magana ta gaba, a ƙarshen waɗannan sahabbai su 12, In mun duba a tafsirin Qurtubi kuma mawa a rakami na biyu ya ce wato warawa fi hadisin mursalin asma al-ithnain ashara rajulan, ya rawaita ya kawo sunayen mutanen nan guda 12. Waye ya kawo ya rawaita? Shine Asad dan Umar, walidin nan na Asadu dan Musa dan Asad, yake cewa a cikin hadisin da ya rawaita mursali, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi annabi sallallahu alaihi wasallama da yake yin wannan huduba, lam yabqa mahu illa Abubakar wa Umar wa Usmana. Shine dai abin da ya kawo dalili a nan a cikin tafsirin Qurtubi juz'i na 18 shafi na 110 daidai. Irin wannan hadisin wato ya zo daga Abdullahi dan wato Abdullahi dan Hajar a cikin Fathul Bari a sharhin nan na Sahihul Bukhari a cikin Kitabul Juma'a ya kawo babi idan mutane ana cikin sallar Juma'a sun kauce, idan aka samu mutum 12 Juma'a ta kullu. Kaga hadisi ne ingantacce a cikin Sahihul Bukhari. Kaga kenan littattafan mu na fiqh suna nan akan daman hadisai suke magana. Hadisi ne mai lamba 963 yake cewa an rawaita da sanadi wanda yake munqadi ne, mutane 12 ne suka wanzu a bayan manzon Allah. To wannan kenan. Shole Salami ce ma ada haula, mun dawo cikin asalin tafsirin. Banda iya waɗannan mutane 12 kharaju kullan duk sun fita ilal iri zuwa wannan ayari. Falamma raja'u, lokacin da suka dawo, kala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce to kun ga wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da wanda raina ke ikonsa, laulal ithna ashara, da ba dan mutane 12 ba, allazina baqau, waɗanda suka wanzu a tare da ni, lasala lakumul wadi, da kwarurrukan nan na Madina ya gangaro muku da naran wuta, da Allah sai ya ƙona ku, da ba dan mutane sun tsaya ba. Ina huɗu ba a tafi a banni bari na ai matsala ce. Shi ba annabi sallallahu alaihi wasallam alga ta malam, in dai kana so ka zauna da Allah lafiya to ka sallama manzon Allah kawai. Am kaga nan fa ba fa sallar suka ki ba, kuma ijtihadi ne nasu, amma manzo Allah ya ce wallahi da ba dan mutane 12 nan ba, ina huɗu ba ku tafi ku banni, da waɗannan kwarurrukan na Madina an kama su, an kama su. Yawa, kuma gara haka duk wanda zai wa manzan Allah su'ul adabi, musamman a gari na manzan Allah, gari na masoya manzan Allah, ba mun ce sauran garuruwa ba na masoya manzan Allah ba, na masoya annabi ne. Amma a garin Kano a ce mutum ya dinga maganganun da ba zai gaya wa ubansa haka ba, ba zai gaya wa uban gidansa ma haka ba, a ce a ƙyale mutum, a gara a san samu mutum. Kuma idan ka duba su da wancan nabocin da waɗannan, in ka kalle su kawai daman ba su da kyan siffa kwata-kwata, yadda ka san birrai, wallahi ba jamala. Ka sa abu a cikin zuciyarka ta adawa da janabin annabi, ka lalace. Allah ya kare mu. To ka ji bai huɗu ba ake ba suka tafi, ba a barin annabi. Yawa, ya Rasulullahi mun tuba. To wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ba dan mutane 12 nan sun yi belin su ba, da kwarin azaba ya zo. Wani hadisi ne? Ibn Hibban ne ya fitar da hadisin a cikin sahihin littafin sa daga sayyidina Jabiru dan Abdullahi. Sayyidina Jabiru yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba a ranar Juma'a, sai ayari ya zo wa Madina, sai sahabbai suka yi gaggawa wajen karɓar wannan alhairi da ake bayarwa, babu waɗanda suka wanzu sai mutane 12. To shine manzon Allah ya ce na rantse da wanda raina ke ikonsa, da a ce ba waɗannan mutane 12 da kowa ya tafi, da wannan kwari na Madina ya balbalo da wuta. Sai wannan aya ta sauka, wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'iman. Yana cikin sahihin wato na Ibn Hibban ɗin nan, babin nan na ba da labarin wato gaibu abin da zai zo, ba da labarin abin da zai zo a cikin al'umman manzan Allah na daga fitintunu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kaga ai taye da ba dan 12 sun tsaya ba da abu kaza ya abu. Hadisi ne na 6763 daidai. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwankwanshi iyayen sahabbai, Allah ƙara yadda a gare su. Ka san linzamin doki fa yafi ƙarfin bakin kaza. Kar ka ji sahabi yayi abu ka zo kana cewa to ai ga irin ta nan. A'a, Allah ga wata mala abin yafi ƙarfin ka.
Ko faɗan 'yan majalisar wakilai a majalisa sai dai ka kalla a talabijin, ba a neman ta cewa ka kai asuwa. Ɗan majalisa ba suna rigima a Abuja ko? Sai dai ka kalla a talabijin ko ka kalla a Facebook. Ka yi saka ce musu wani abu? Su saboda haka saboda su zaɓen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama taka tsantsan ake yi. Eh, taka tsantsan ake a cikin lamarinsu. Kuma wannan wani karatu ne na wato shi ɗan adam, sai dai fa ɗan adam uzuri wasu lokuta, kamar yadda muka faɗa a harkar kuɗi ko abinci ko wani abu. Da yawa ɗan adam zahiri kashi 75 ɗinsa akan harkar rayuwa kawai yake. Ya fi son ya ga abu physically, amma a bar abu a ɓoye bai cika ganin haka ba. To su waɗannan iyaye namu na sahabbai da Allah ya gafarta musu, Allah ya ƙara musu gafara da rahama, Allah ya ba mu albarkacinsu, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha, lam yaqul ilaihi ma, bai ce ilaihi ma ba. Idza ra'aw tijaratan infaddu ilaiha ya ce, aw lahawan infaddu ilaihi, bai ce infaddu ilaihi ba kuma ilaiha ya ce. Fakatafa bi ahadi damiraini, kawai ya ce infaddu ilaiha. Allahu abin da ya kira lahu addafu, wato dindifa, wa tabulu ko kalangu, allazi yunadi bi qudumil iri, wanda a al'adar su Larabawa din idan ayari sun zo da nan ake sanar da cewa yan kasuwa sun zo. Wa tijaratu, abin da ya kira tijara, al-istigalu bil bai'i wa shira, wato shagaltuwa da sayarwa da sayi. Su Larabawa suna cewa al-bai'u wa shira, sayarwa da sayi, mu kuma na cewa saye da sayarwa. Wata rakuka suka baka ya Rasulullah. Allah magana yake da sayyidul wujudi. Wata rakuka, magana yake ta mukaɗaba tsakanin Allah da manzon Allah. Wata rakuka wala sawfa yu'tika rabbuka, wala sawfa yu'tika rabbuka, da annabi ake. Amma irin sai da Abubakar ne da matsayinsu da komai, sai dai ya ce allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda. Waye zai yarda? Sayyidina wato sayyidina Abubakar ne a nan. Wala sawfa yarda, sai aka kawo abun gaibu yana nesa. Wala sawfa yarda, sayyidina Abubakar za a yi ta bashi, a yi ta bashi, sai ya ce ya gamsu. Amma shi kuma Allah ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, gaba da gaba ke magana. Aulaka ma aulaka gaira musharak, ya baka abin da ya baka, ba wani abu a ce ku raba. In ka ji ana ga ta yandu baka isa ba, an san ta yandu ai ko ga ta rarraba ko? Inda ka ji ana ga wannan a rarraba, a'a naka ai daban ne ya Rasulullahi. Habahu wa adau wa ajzala nailahu. To wannan kenan dai. Qa'iman suka baka tsaye ya Rasulullah. Ga hadisi nan wanda Ibn Hibbana ya fitar da shi a cikin sunaninsa, an Abdullahi annahu su'ila, an tambayi Abdullahi dan Mas'ud. Dan aka ce Abdullahi aka yi shiru, Abdullahi dan Mas'ud kenan, khadimu Rasulullah. Su'ila, an tambaye shi, akanan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya huɗu qa'iman, shin annabi in yana huɗu ba a tsaye daman yake yi ko ya taba yi a zaune? Karatun buƙi ne wannan. Annabi ya taɓa yin huɗu ba a zaune? Aka tambayi Abdullahi dan Mas'ud, ya abin yake, au ka'idan ko a zaune? Qala, sai gaya mai tambaya sai ce kai awa ma ta qara'u, baka je ka karanta Qur'ani ba, mai Allah ya ce? Wata rakuka qa'iman ya ce, ba ta wata rakuka qa'idan ba, ba ta wata rakuka jalisan ba. Ashe kenan huɗu ba a tsaye ake yin huɗu ba. Sunan Ibn Majah a cikin Kitabul Iqamati da wato da sunna a cikinta, babin nan maganar huɗu ba a ranar Juma'a, hadisin 1098 daidai. To maganar tsayawa ɗin nan, Shehul Islam ya kawo mana karatu, yake akwai inda aka yi huɗu ba a zaune, amma ba annabi ne ba, ba sai na Abubakar ne ba, ba sai na Umar ne ba, ba sai na Usman ba ne, ba sai na Aliyu ba ne, ba su taɓa huɗu ba a zaune ba waɗannan. Amma an samu wani daga cikin halifofin manzan Allah a bayan rayuwa, halifofin manzan Allah, wani Allah ya bashi ƙiba, ya yi teɓa sosai. Eh to ai ana yin ta, ko dai baka san kowa ba, ai ga jagoran ka nan. Eh yawwa. To saboda haka wannan shine wato kamar yadda za mu karanta yaya aka yi huɗuba a zaune. Eh, ina hukuncin huɗuba a zaune shine yake cewa A cikin wannan karatu, kamar yadda watar huka ka'iman zahabu watar kun nabiya sallallahu alaihi wasallama wasu sahabat wa suka bar manzo Allah. Shaykhul Islam sai kama mafita anan, yace wasahabatu mujtahiduna, sahabbai da kaji an ce sun bar annabi kakka zarge su, ijtihadi suka yi, ba su san laifi suka yi ba, saboda ya nuna ma fa male illa Ahmadu wa sahabuhu. Shi Shehul Islamu matafiyarsa san annabi da san sahabbai, ba koya mana kin sahabbai ba, ko wata magana mai jirwaye da kamar wanka a janibin sahabbai ba tafiyan mu bace. Amma lai illa Ahmadu wa sahabu yace arani uhibbul urba was sahaba jumlatan wa alan wa ansaran, saboda me yace li hubbil muzammili wala siyama shaykhaini thumma khalifatan yukanna aba amri wa sunan mubajjal. Saboda haka duk wanda kaji yana dan rara gefe ko ya zagi sayyidina Abubakar ko bakan magana ko Sayyidina Umar ko sayyidina Usmanu, ko ya ce zai rara gefe wani kuma ya jaba Sayyidina Ali magana ko sayyida Aisha ko sayyida Hafsa, ba tafiyan mu bace. An gane karatun nan? Shehul Islam anan mafita ya kawo wasahabatu mujtahiduna, sahabbai masu ijtihadi ne. Kanu yazunnuna anna salata in qabat, suna tsammani ai da aka gama sallah ai an gama tafiya za su. Wal khutbatu sawa'un man hadaraha aw lam yahdurha fali hadha qaddamaha. Sun fahimci cewa annabi ya riga ya gama wato sallah huɗu ba ko a zauna ko da ba a zauna ba. To kuma da aka yi haka sai aka fara aka mai da lamarin a fara huɗu ba. Amma har yanzu idan ka dawo a sallar idi, shin idan aka yi raka'a biyu a sallar idi, in ka tafiya ka kana da idi ko baka da idi? Kana da idi. Eh, in ka tafi kana da idi, amma aula al'ahammu ka zauna ka saurari abin da liman zai faɗa. A sallar idi muke magana. Yawwa, ita ma kuma sallar juma'a idan ka zo ka tara an gama huɗu ba, ka samu raka'a biyun juma'a, kana da juma'a ko baka da juma'a? Kana da juma'a. Sai da bayani ba. Akwai abubuwan da in ba da bayanin ba, wani yanzu nan zuciyarsa sai ta tunani ya je ya yi wani aikin. Saboda haka su wato ijtihadi suka yi, kuma ijtihadin nan ta nake a yakin Banu Nadir da yace kada wanda ya sallar la'asar sai a cikin Banu Nadir. A haka aka yi ko? A cikin Bani Quraiza ne. Cikin Bani Quraiza. Ai wasu ba su yi la'asar din ba sai dare, wasu kuma suka yi la'asar a lokaci, yace kowace ta yi. Karatu ya riga ya gabata. Qaddama shari'ul khutbata, mai shari'a, waye mai shari'a? Sayyidul judi. Sai gabatar da huduba ala salati kafin ya sallah, hatta ya alamu, har sai da suka san ta'akkadu hudurul huduba, wato ƙarfin halartar zuwa huduba din. Wa rasul sallallahu alaihi wasallama ma khadaba qattu illa qa'iman, annabi bai taba yin huduba ba sai a tsaye. Sa'alu aliman, wata rana wasu mutane sun tambayi wani malami, hal kana rasul sallallahu alaihi wasallama yaqudu fi khutbatihi, shin manzon Allah a huduba yana zauna yayi huduba duka a zaune? Ba ana nufin zama a tsakanin huduba farko da ta biyu ba. Shin annabi a rayuwarsa yayi huduba a zaune gaba ɗaya? Qala, sai ce a'a. Ala taqra'una alqur'ana, ba kwa karanta alqur'ani, wata rakuka qa'iman, sun barka a tsaye ya rasulullah? Ai a tsaye suka barka. Alkhutbatu jalisan awwalu man fa'alaha Muawiyah bin Abi Sufyan. Muawiya dan Abi Sufyan shine fara yin huduba a zaune. A zaune yake yi, amma da dalili liba hamati jismihi, saboda kibarsa. Yayi kiba ba haramun bace. Yawa, abinda ake nema dai da halakkai. Yawa, ci samun kuɗi da cin abinci mai kyau da gida mai kyau da aurar abin da kake so mai kyau a cikin mataye duk ba haramun bane. Ta ina ka samu shine abin dubawa. Abincin ai za ka iya samun kyamusasshe kuma ɗan wuta ne, ko babu? Gashi nan suna dankware hula sai dankwara kullum suna wa annabi sura adabi mutsiyatan banza.
Allah ya kwana.
Duk waɗannan masu yi wa annabi sura adabin ba diresin, sai mutum ya samu hulan lilo ya dinga nuna ma shi mai takawa ne. Ɗazu wani ya tura min wani clip, wannan Malam Bamba da ya rasu yake ba da labarin wanda ya su'ul adabin nan a Bauchi, ya taɓa kawo masa ziyara. Baraka jin faɗa sai na ƙarasa. Wallahi malam waye Ahmad Bamba ne yake faɗar wannan. Duk.
Wanda ya ji karatun nan ba a ƙarya kusa da gida, in ba gane ba kai min magana, ina da abin da za ka turo min shi a wayata. Sai in tura ma. Sai da ya samu Ahmad Bamba yake cewa ya kake tafiya kai kaɗai? Ya ce to ya ba zan tafi ni kaɗai ba. Ya ce ai shi ba zai iya tafiya shi kaɗai. Ya ce da ya zo falonsa ya zauna sai ga bindiga a tare da shi. Ka ji ashe ma wataƙila yan abar haramun ne. A haka yake mana. Duk ba su ba ne. Sun sha ruwan iska. Zaka ji duk wanda ka yana faɗar munanan maganganu ga masu daraja. Annabi caya mai furfura ma ba a wulaƙanta shi. Saboda haka irin su da ka bi diddigi za ka ga duk gayyatsiya shi arna a idi. Me za su yi? Ba abin da za su. To gashi na wani ya ɗauka shi ma yana shari'a Kano ce a kamo shi. Ɗazu DSS suka kama shi. Suka kama su. Saboda haka muna farin ciki. Yawa gwamnati da wadda take kai da wadda za ta ɗora, duk wanda ya sula adabi a janabin annabi, ko a wace firka yake, a kama shi a tumurmusa shi. Yawa a kama shi a tumurmusa shi. Annabi ba wasa ba ne. Yawa annabi ba wasa ba ne. Allah ya ce in za ka shiga musulunci sai ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In mutum ya shekara 100 yana kafirci, da zo zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna alqur'ana kitabullah, bai musulunta ba, kafiri ne mutum. Duk abin da zaka hada wa Allah a shiga musulunci, wallahi sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ja'alahu maqrunan fil azani ma asmihi kazaka fil imani, arsalahu ila jami'il khalqi hudan lahum wa rahmatan zahaqi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan da'irar jallayi ne, ba a tsallaka ta, ba a tsallaka wannan jallayin. Yawa a kiyaye wannan. To wannan kenan. Allah ya kare mu daga sul adabi. Yake cewa Muawiyatu dan Abi Sufyan ne saboda kibar jikinsa yayi huɗu ba a zaune. Idan muka duba ga hadisi nan wanda Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin musannafinsa daga Tawus. An ce Tawus sunan mutum ne, ba Tawus wanda ka sani mai tsuntsu ba, sunan mutum ne Tawus. Ala yake cewa lam yakun Abubakarin wala Umaru ya qa'udun, da Sayyidina Umar da sayyidina Abubakar da sauran sahabbai ba su zauna ba alal minbari, akan minbari a ranar Juma'a. Farkon wanda ya fara samun zama in zai yi huɗu ba shine wato Muawiya dan Abi Sufyan, a cikin hadisi na 5170 daidai. Daga Dawusu kuma mawa dai yake cewa kaɗaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qa'iman, manzo Allah a tsaye huɗu ba, haka sayyidina Abubakar a tsaye, haka Sayyidina Usman a tsaye. Wa awwalu man jalasa ala al-minbari Muawiyatu bin Abi Sufyan, Muawiya dan Abi Sufyan, hadisi mai lamba 5171. Ya zo daga Sha'abi yake cewa inna ma khadaba Muawiya qa'idan, Muawiya yayi huduba ne a zaune, haisa kasura shahamu baɗi ne, lokacin da kitsan sa yayi yawa. Lokacin da kitsan sa yayi yawa, kiba kenan da Hausa. Hadisi na 5183. Hadhihi al-ahadithu min kitabi salawat, waɗannan hadisai a cikin wato kitabis salawat ya kawo cewa maganar huɗuba a tsaye ake yi. Amma su kullum al'umma ai sai da bayani. Yanzu da abin ya zarce, wasu sai su dinga yin a zaune su rasa dalili, su rasa dalili. Da akwai abin da mutane suke yi na ibada, idan sun rasa asalin abin sai su ɗauka daman can haka yake. Kaga kamar sallar qabdu ai akai akwalan da larura ce ta sa wasu daga cikin magabata suke sallah a hannunsu a sake, to kuma wasu da suka yi takalidi akan haka shikenan. Amma sunna qabdu ce sunna. Sai Ibrahim ya jaddada wannan, ya jaddada wannan riƙe hannu ita ce asalin sallah, ita ce sunnar annabawa. An gane yayi. Yawa yanzu kamar yadda Bahaushe ya kafa wa kansa a al'ada, in an masa mutuwa dole sai ya samo kuɗi. Ranar da aka kan uku ya raba kuɗi kamar biki. Ba gurin a karatu, karka nema, in baka da kuɗi ka haƙura, ba biki ba ne. Ba wanda a ce ɗanka ya mutu ko babanka ko matarka ba lafiya, ka je asibiti an karɓe kuɗi, an taɓe kuɗin magani gurin nemo kaza, kuma a ce wannan ɗan uwan naka ko ɗanka ko naka ya rasu, kuma a ce annabi ya ce in aka kwan uku ka samo sabon kuɗi. Ka san wani gurin har sababbi ake samu dan ƙarya. Kaga wannan ba takura ce. Wani sai ya yi fa sabon canji a lokacin yan biyar biyar, a lokacin yan goma goma, lokacin yan ashirin ashirin.
Wasu 'yan 50 50, wasu ma bajinta suke ranar abin, ai kuɗi aka raba. To wanda ka ba kuɗi ya ci, ran da ya buga ya buga, ba sai ta wani dattijo ba da ya mutu a nan unguwar, ba sai na faɗi sunansa ba. Aka ce malam yaya labari, ya ce gari ya rufe ba kanta ba mutuwa.
Subhanallah.
To shine business ɗinsa. Al'ada ce, in ba ka da dama ka haƙura, kuma al'ada tana da wahalar bari.
Gaskiya kuwa.
Amma dai Shehu Tijjani bin Usman da almajiran Salgawa sun nuna mana sunnar Manzon Allah hakikatan. Saboda haka idan ka yi mamacinka addu'a ko a ɗaya ko a biyu ko a 10 ko a 1000, Allah ya ji kansa, Allah zai karɓa. Amma ka ba wa kanka sai ka yi canjin kuɗi, ka yi abinci mai kyau, to ran da talaka ya ji bai ci ya ƙoshi ba ya ci tare, Allah ya sa a mutu. Aka ce wai wawa ya ci abinci ne ya ci, Allah ya sa a kuma wawa ya ci tuwon mutuwa. To da haka Shehu Dan Fodiyo, Allah ya saka masa lahiri, ya zo ya samu Hausawa, ya ba su, ya jaddada musu musulunci. Domin tajdidi ake kiransa, dan kafin ya bayyana a nan Kano akwai musulunci, amma mujaddidu dama ake cewa da shi ko. To ya sami wasu Hausawa na daji, in an yi mutuwa, idan aka yi mutuwa sai su yi tsafi su wanke wannan gawa da su tsima tsimi na magani na tsafi a cikin ƙwarya, sai su yi wa wannan gawa wanka da kanta za ta tafi gurin kushewa. To idan ta tafi gurin kushewa suka cike ta, sai su dawo wannan ƙwaryar cike ta ake yi, sai a kife ta, sai a kife ƙwaryar sai ta kwan uku. Shi yasa za ka ga ba nesa za ka je ba, ka tambayi Hausawan karkara, za su gaya ma sunan gidan uku, gidan buɗe ƙwarya.
Gaskiya ne.
To ina ƙura ne ka wani buɗe ƙwarya?
Babu.
Ina, eh? Ina hadisi ya ka ce in an yi mutuwa ka kife? Kaga ai buɗe ƙwaryar ai an daina ta.
Gaskiya ne.
Kife ƙwaryar, waye san ma ana kifewa? Amma ka tambayi Hausawa na kusa da kai sunan gidan sadakan uku, gidan buɗe ƙwarya. Lallai biri yayi kama da mutum. Kife ƙwaryar suke sai ranar uku ga mutuwa. A zo a sha giya, a yi ɓarna, a yi waye. Shehu Usman bin Fodi ya ce to ba haka za a yi ba, maimakon a sha giyan nan a yi waye, musulunci ba zai yarda da wannan ba. A ranar uku, tun da kun saba da taro, kafin da ku gama wayewa a addini, a taro a yi addu'a kafin ku gama wayewa. Wani ba wayewa. An mai da abubuwa biki. Wannan Hausawa ma sukan ɗan yi wannan. Akwai ƙabilun da wallahi aka yi ma mutuwa sai ka sai sa. Mu a cikin yawace yawacen da muka yi, wallahi mun je gurin da in aka yi ma mutuwa wallahi sai ka sai bajimi. Kuma har yanzu akwai kuma waɗanda su ba musulman ba ne, in aka yi musu mutuwa bala'i suke shiga. Gawar sai an ajiye ta, dole sai sun tanaji kuɗi. Wasu ƙabilun ko ba haka suke ba ne? To a ce musulunci ya zama ɗan takurawa. Alaga wata malam, idan aka yi ma rasuwa, in dai kuɗin halal ne, ba wai sai ran uku ba kace a yi addu'a Allah ya kai ladan can. Iya addu'ar zalla, ba wai ƙayyade rana ba, shari'a ba ta suka akan ba. Ka yi wa mamacinka addu'a, amma kar ka zo ka mai da mutuwa biki. Kuma su malamai galibi idan suna samun ɗan na goro akan abu, ko ba kyau shiru suke yi. Ko ba kyau sai malamai su yi shiru, saboda suna ɗan samun wasu abubuwa. To gudu dama, tsayawa dama. In ba ka da iko ka ce jama'a in za ku yi addu'an nan dan zatin Allah, ku yi addu'a dan zatin Allah, amma ba abun da zan ba ku. Ko ba haka ba ne? Ba haka muke fidayi ba? Kuɗi ake ba mu? Mu fidayi aka koya mana. In an yi ayi addu'a shikenan. Ba wani wanda yake ba mu kuɗi in an yi mutuwa mu. Ehe. An gane karatun nan? Yawa, to kaga shi sai Usmanu ya yi ijtihadin sa ne. Ko ba haka ba? To kuma da tafiya ta tafi sai aka mai da abun ma addini. Sai an yi bakwai, sai an yi uku, sai a yi bakwai, sai a yi 40, sai shekara. Daga nan kuma an ba mai gata ba ne an manta. Amma yanzu da yake an shiga matsalar tattalin arzikin tattali, an dawo dai kan lamarin sai a ce ai a masallaci aka yi. Wani ma shiru ya ba a masallaci aka yi, wallahi babu shi. Ai daga ai na ce ai masallaci aka yi. Kaga shi kenan a tafi haka. Sai ce to wani masallaci ce sai ka tambayan na gaya ma a masallaci aka yi. To ko a ina a yi, Allah ya ji kan magabatan mu. Yawa, kowa ya dinga yi mamacinsa addu'a daga ran da ya rasu, daga lokacin da ya rasu har kullum. A wannan muke samun da wannan dama za mu ce mu ma Allah ya jaddada magabatan mu rahama. Allah ya musu rahama alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya ce kul ma inda Allah khairu min Allah. Shine ka ja nan ko? Ko baka ja ba? To ina riga na cinye lokacin wallahi.
Mu tsaya nan. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Kowa ya ci gaba da yi wa iyayensa addu'a, musamman a irin wannan lokaci. Domin mutumin da ya daina wa iyayensa addu'a ta alheri, to ya yanke arzikinsa. Ya yanke arzikinsa. Ka dinga yi wa iyayenka addu'a, ka dinga yi, ka dinga yi. Allah ya jaddada magabatan mu rahama. Da duk waɗanda suka zo da suke sauraron mu na nesa da kusa, duk wani mai mamaci a kabari Allah ya jaddada masa rahama. Farman sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Yau ga wani sai yau ya zo tun da aka fara, ba zan masa ma barka da zuwa ba, dan autan faila ne. Bai zo ba, ku kama shi ku ɗaure mun shi sai ya faɗi dalilin da tun da aka fara tafsirin nan bai zo ba sai yau. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah.